الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 11 ga watan Jumadal Ula, hijira 1446, 13 ga watan 11 lissafin miladiya 2024. Lokaci ne na ci gaba da karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdussalam Bali, wanda wannan shine darasinmu na 81 a jerin darussanmu na wannan littafin. Kuma za mu tashi ne a shafi na 222, shafi na 222. Idan masu sauraro ba su manta ba, muna cikin bayani akan gaba ta huɗu, a fadlur rifqi fi mu'amalatin nas. Gaba ta huɗu, Allahu yuhibbu rifqa. Mun hadisin mu na ƙarshe a wancan makon shine hadisin riwayar Imam Bukhari, hadisin Abu Huraira, wanda yake ba da labarin wani al'amari da ya faru da wani balaraban ƙauye da ya fitsari a cikin masallaci, wanda ya ce fatanawalahun nas, sai mutane suka tasan masa. Faƙala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce da'uhu, ku ƙyale shi, ku bari ya gama, kada ku rikita shi, kada ku cutar da shi. Wa uhriq wa ahariqu ala bawlihi sajalan min ma, wa hariqu ala bawlihi sajalan min ma, ku zuba wato guga, ku ci ko guga da ruwa ku zuba akan fitsarin nasa, au zanuban ko zanuban, duka ma'ana ɗaya, ku ɗebo guga, ku ci ko guga da ruwa ku zuba akai. Fa innama bu'istum muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin. Manzo Allah ya ce an aiko ku ne da sauƙaƙawa, ba a aiko ku da tsanantawa ba. To za mu tashi a hadisin ƙasansa. Bismillahir rahmanir rahim. Wa fi sahihain an Anas bin Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Hadisin Bukhari da Muslim daga Imamuna Anas bin Malik ya ce lallai annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce yassiru, ku zama masu sauƙaƙawa, ku zama masu sauƙaƙawa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sauƙi a cikin al'amura. Yassiru, ku zama masu sauƙaƙawa akan ‘yan uwanku musulmi akan dukkan al'amura. Al'amari na duniya ne wanda ya shafi mu'amala, zamantakewa tsakanin al'umma, to ku zama masu ɗaukan al'amura da sauƙi. Sannan al'amari ne da ya shafi addini, ibadoji da sauran ma'amurat, to wato ya zama ku bi al'amura da sauƙi, kada ku tsananta a inda shari'a ba ta tsananta ba. Wala tu'assiru, kada ku zama masu tsanantawa. Don haka manzon Allah ya yi umarni da sauƙaƙawa a cikin al'amura na rayuwa, na mu'amala, na zamantakewa, na ibada, na addini, na shari'a. Duk abin da shari'a ta zo da shi da sauƙi, to a riƙe shi da sauƙi ɗin, kada a tsananta. Wala tu'assiru, kada ku tsananta a cikin al'amuran rayuwar duniya, kada ku tsananta a cikin al'amuran mu'amala a yau da gobe tsakanin mutane. Kada ku tsananta ga ɓangaren shari'a wanda shari'a ba ta tsananta ba, kada ku wuce shari'a ku tsananta. Wa bashiru, ku zama masu bishara ga mutane, masu sanya mutane wato bishara.
Masu ƙara musu ƙarfin gwiwa da karsashi wajen ibada, masu ba da labari na alkhairi da mutane za su samu ƙarin ƙarfin gwiwa. Bashiru, ku za masu bishara da me? Bi fadlillah, da falalar Allah. Ku zama kuna bishara da falalar Allah, kuna bishara da lada da sakamakon da Allah maɗauki zai bayar ga waɗanda suka bi shi suka yi ayyuka na gari. Ya zama kuna ba da bishara wajen yalwatar rahamar Allah maɗauki da jin kansa da gafararsa. Wala tunaffiru, kada ya zama kuna kora mutane, kada ya zama kuna kora mutane wato daga ibada, kuna kora mutane daga addini, kuna karya mutane ƙarfin gwiwa wajen tuba daga laifuffukansu. Kada ya zama mutum ya yi laifi kaza a ce ai kawai ko ma wane ya tuba ya Allah ba zai yafe masa ba, ko a tsorata shi, ko a kawo wata azabar da wato za a kore shi gaba ɗaya, ya ga cewa gara ma kawai ya ci gaba da laifuffukansa. Wala tunaffiru, kada ku kori mutane zuwa ga wato daga rahamar Allah, kada ku kore su daga sauƙin da Allah maɗauki ya yi a wuraren da ya sauƙaƙa na ibada. Wa fi sahihain, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, annaha qalat, lalle Aisha tace, ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam baina amrayn illa akhadha aysaruhuma ma lam yakun ithman, fa in kana ithman kana ab'adu an-nas minhu, wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li nafsihi illa an tuntahaka hurmatullahi fayantaqimu biha, fayantaqimu lillahi biha. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi riwaya daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, annaha qalat, lalle Aisha radiyallahu anha ta ce, ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amraini, ba a taɓa ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi a tsakanin al'amura guda biyu ba. Waye mai ba da zaɓi ɗin? Allah Maɗaukaki. Cikin ayyukan ibada, ayyukan addini, ayyukan shari'a, Allah maɗauki bai taɓa ba wa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zaɓi a cikin al'amura guda biyu ba. Ga mai zafi, ga mai sanyi, ga mai tsanani, ga mai sauƙi. Aisha ta ce illa akhadha aysarahuma, face manzon Allah ya zaɓi mai sauƙi ɗin. Ba dan ba zai iya mai wahalar ba, ba dan ba zai iya mai tsananin ba, a'a, dan nema ma al'ummarsa sauƙi. Ma lam yakun isman, matuƙar zaɓar mai sauƙi ɗin bai zama laifi ba. Ma lam yakun isman, ai abin da yake nufi a nan, illa an yakuna fi dhalika wuqu' fil ism wal ma'asi, sai dai idan zaɓar abin mai sauƙi zai kai zuwa ga faɗawa ga saɓon Allah, ko kuma bawa ya saman ma kansa zunubi. To idan ya zama abu mai sauƙi ɗin laifi ne ko saɓo ne ko zunubi ne, fa in kana isman, idan ya kasance laifi ne zaɓar mai sauƙi ɗin, abin mafi sauƙi laifi ne, kana abadan nasu minhu, ya kasance ya fi kowanne mutum nisanta kansa daga abu wanda yake mai laifi ko abu na zunubi ko abu na saɓan Allah. To wannan me yake nuna mana? Duk al'amuran rayuwa, al'amuran addini, al'amura na mu'amala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yakan diba wanne ne ya fi wuya, wanne ne ya fi sauƙi, sai ya zaɓi mai sauƙi ɗin. Al'amura na mu'amala, al'amura na rayuwa bai ɗaukanta da zafi. Al'amura na ibada yana diba wanne ne mai sauƙin sai ya ɗauka. Matuƙar zaɓar mai sauƙi ɗin bai kasance laifi ba. Idan zaɓar mai sauƙi ɗin ya kasance laifi ne, ko abu mafi sauƙin kuma yinsa laifi ne ko zunubi ne, ya fi kowanne mutum nisantar abin da zai zama saƙo ga Allah. Wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tunda yake, in ji Aisha tace, bai taɓa ɗaukan ma kansa fansa ba. Ka ɓata masa rai a matsayinsa na manzan Allah ya ce sai ya rama, manzan Allah bai taɓa yin wannan ba. Illa an tuntahaka hurmatullah, sai dai idan an keta dokar Allah, An keta iyakar Allah, an yi abin da ya zama saba ma Allah ne, cin zarafin addini ne, to a lokacin za a ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin za a ga damuwarsa, a lokacin za a ga yanayinsa ya canza. Fa yantaqimu lillahi biha, sai ya ɗauki fansa don an saba ma Allah, ba wai don an saba ma kansa ba. Wannan hadisin me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa daga cikin siffa ta halayya da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana yafiya ga abin da ya zama haƙƙinsa ne. Abin da ya zama haƙƙinsa aka ci, sai ya yafiya, sai ya kau da kai, sai ya manta, sai ya yafe ma wanda ya masa. Amma da an ci haƙƙin musulunci, an ci haƙƙin addini, an ci haƙƙin shari'ar Allah, an saba ma Allah, to a lokacin za a ga fushinsa. Zai tsaya ga lalle sai an dawo da wannan abin da aka saba, lalle wannan abin da aka karya sai an miƙar da shi, lalle wannan abin da aka halatta wanda Allah ya haramta sai an komar da shi yadda yake haramin ɗinsa. An fahimta? A nan ne za a ga zafin manzan Allah, za a ga damuwarsa, za a ga fushinsa. Amma dan ka ɓata masa, da wannan ba zai ce zai ɗauki fansa ba. Sannan a hadisin yana nuna mana cewa wato mu zama masu koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da za mu ƙyale, mu kau da kai, mu haƙura. Akwai kuma abubuwan da ba za mu yi sassauci game da su ba. Da abin da ya zama haƙƙinka ne, to abin da aka so gare ka, kai sassauci, kai haƙuri. In ma za ka ɗauki fansa ɗin, kada ka ɗauki fansar da za a biyo ka bashi. Wato in so samu ne, ka kau da kai, ka haƙura, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da zarar an taɓa addinin Allah, da zarar an taɓa shari'ar Allah, da zarar an ci mutuncin addini, to a lokacin kuma duk fushin ka tattaro su, sai ka ga cewa an wato kayi ma addini gatanci. Da wannan shine sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawa Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya yi riwaya, wa qala hasanun sahih, ya ce riwaya ce mai kyau kuma ingantacciya. An Ibn Abbas anna annabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, li Ashaj Abdul Qais inna fika khaslatayn. Ya gaya ma wannan mutum Ashaj Abdul Qais cewa inna fika khaslatayn, lalle kana da ɗabi'u guda biyu, kana da siffofi guda biyu, yuhibbuhum Allah, wanda Allah madauki yake matuƙar ƙaunarsu. Kana da siffofi guda biyu, kana da halaye ko ɗabi'u guda biyu wanda Allah madauki yake matuƙar ƙaunar wannan halayen da ɗabi'un. Na farko alhilm, juriya, haƙuri, maƙura kaiwa wajen haƙuri da juriya. Allah yana son wannan. Akan ce alhilm da al'aql, amfani da kaifin hankali, wato kai juriya, ka haƙura akan al'amarin da wato ya same ka ko aka jarabce ka da shi ko wani ya saba maka. Wal'anat da al'anat, me al'anat yake nufi? Wato bin al'amura sannu-sannu, bin al'amura cikin sauƙi, a tarafuq wa adamu ta'ajjul, bin al'amura sannu-sannu cikin sauƙi ba da gaggautawa ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Ashaj cewa kana da ɗabi'u kyawawa, kana da ɗabi'u waɗanda Allah maɗauki yake matuƙar ƙaunarsu. Waɗanne ne? Haƙuri da juriya da kuma wato bin al'amura a sannu ba tare da zafafawa ba, ba tare da gaggautawa ba. So wannan hadisin da yake nuna mana, yana daga cikin abin da ake buƙatar mutum ya kasance da shi, shine ya zama mai juriya da haƙuri, ya zama kuma mai bin al'amura a sannu-sannu, kada ya zama ya gaggauta, kada ya zama ya zafafa. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, qala, ya ce kuntu amshi, na kasance ina tafiya, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Wa alaihi burdun najrani, yana sanye da Wata riga ko ya yafa wani mayafi annajrani wanda aka yi saƙarsa a Najran. Ghalizul khashiya, yana da kaushi, wato bakin saƙar yana da kaushi matuƙa. Fa adrakahu a'rabiyyun, muna cikin tafiya, inji imamuna Anas ɗan Malik, ya ce sai ga wani ba ƙauyen Balarabe ya biyo shi cikin hanzari da gaggawa har ya riske shi. Fajazabahu bi ridaihi, sai ya kama wannan mayafin da manzon Allah ya lulluɓa da shi ko ya yafa a kafaɗarsa, ya cikumi manzon Allah ta wannan mayafin jazbatan shadida, ya shaƙura manzon Allah wato shaƙa mai ƙarfin gaske, mai tsanani. Hatta nazartu ila safhati atiqi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce har sai da na ga shaida na alamar wato shaidar wannan mayafin mai kaushi ya yi shaida a wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda wannan bakawin ya kama ya ja ya sha a wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qad asara biha khashiyatul burd, wato gefen bakin, wato cin bakin wannan mayafin ya fito, shaidarsa ta fito raɗo-raɗo a wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, min shiddati jazbatihi, saboda ƙarfin shaƙurarsa da wannan baƙauye yayi. Thumma qala, sannan ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammadu, kuji ba ma ya Rasulullah, ba ya manzan Allah. An gane ga alamu me wannan yake nuna bai yi imanin ba ma. Ya Muhammad, ya kai Muhammad, murni min malillah, ka umarce a bani daga cikin dukiyar Allah. A wata riwaya da ya zo cewa wannan ko makamancinsa dalilin da ya sa ya amshi musulunci kenan, haƙuri da juriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar aka ce a'a, musulmi ne amma kuma akwai ƙauyanci tare da shi. Ya ce murni, ka yi umarni, murni, ka yi umarni a bani min malillahi allazi indak, daga dukiyar da Allah ya ajiye a wajenka, wato ka sa a bani daga cikin dukiyar baitul mali. Faltafata ilaihi rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya kalle shi, thumma dhahika, sai manzon Allah ya dariya. Wanne shugaba kake da shi a duniyar nan da za a yi masa irin wannan kuma ya juyo ya kalli wanda ya shaƙure shi ya walwala ya murna ya dariya, in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A wata riwayar har manzan Allah, har sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ƙoƙarin gamawa da shi a take, ana manzan Allah ya nuna musu a'a. Sayyidina Umar yana ƙoƙarin zara takwai, manzan Allah ya ce ƙyale shi, me ya buƙatar ka? Ya ce dukiya nake buƙata. Wannan me yake nuna maka? Yana cikin talauci kenan, talauci mai mai da talaka sarki. Talauci ya mai yawa har ya sa ya fita cikin hayyacinsa da hankalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam thumma amara lahu bi ata, sai ya ce aje a ɗebo kyaututtuka a bashi, ai ta bashi kyauta. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim.
To kada ka ƙanƙantar da shi ko kada ka ƙasƙantar da shi. Ƙanƙantarwa daga kaɗan, ƙasƙantarwa daga komai kake ganinsa abu ne ɗan ƙarami, kada ka karanta shi ɗin, yana da falala sosai. Walau an talqa akhaka bi wajhin taliqin, ko da kuwa ka gamu da ɗan uwanka ne da sakakkiyar fuska. Wannan shine abin da yafi komai sauƙi, ba komai zaka bashi ba, amma ya ga walwalarka, ɗan uwanka ya ga walwalarka, yana daga cikin ayyuka na ƙwarai wanda zaka samu lada. Shi yasa wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Dan uwanka ya ga murmushinka ya ji daɗi a ransa, sadaka ne gare ka. Za a baka lada kamar ka ɗauki wani abu na sadaka ka bashi.